أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda shugaban zama ya gabatar, ba zan iya riƙe sunan ba, ya gabatar da abin da za a yi a cikin wannan lakta insha Allah, shine bayani akan muhimmancin tauhidi ko matsayin tauhidi, wanda a ƙarƙashin wannan wato haɗin kai na Kado Estate Muslim Forum, muna addu'a ga wannan ƙungiya ta Kado Estate Muslim Forum, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya musu abin da suke shirya wa al'umma musulmi a mizani. Babu abin da yanzu ya rage cikin wannan al'umma wanda zai gyara ta, wanda zai mai da ita ta gari kaman karatu da karantarwa. Karatu alhamdulillah ga Islamiyya nan kamar yadda malam ya faɗa, sannan kuma duk ƙarshen wata ana shirya lakcoci irin wannan, a zaɓi topic, a zaɓi maudu'i, a gabatar da shi domin mutane su amfana. Wanda wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyi wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya rayu wato yana gabatarwa, wanda wannan ita ce lakca ta 150 daidai ko? Kaga kenan an yi lakcoci ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har wajen guda 150. Muna fata Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani. Sannan yau muna rana ce ta Laraba 29 ga watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1445, wanda ya daidai da 16 ga watan 8 shekara ta 2023. A malam da ya gabatar da ni, Malam Tukur, sai ma mu ce ya ma yi mana muhadaran a taƙaice, kawai abin da ya rage sai dai a yi filla-filla, amma a dunkule ya mana bayani menene tauhidi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsawon shekaru a Makka yana koyar da shi. Na biyu, tauhidi nan shine babban fila daga cikin filoli na ainihin musulunci. Sannan tauhidin ya kasu kashi uku: tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma was sifati. Kaga magana lacca ta ƙare. Daman shine abin da za mu yi magana a kai. To wannan yake nuna mana ‘yan uwa fa'ida na mutum ya dinga lizimtan malamai. Ko baka zama mai wa'azi ba wanda za ka tsaya a gaban jama'a, to za ka zama mai ilimi malami. Saboda dama yana daga cikin abin da yake sa mutum ya samu karatu, ko da baka aje littafi a gaban malami ba, amma ka dinga zama kana sauraro. Kamar yadda mai ta'alim yake cewa, kun aliman Aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban, sai ce wala takunil khamisa fatahalika. Ka zama malami in son samu, in haka bai yiwu ba ka zamanto wato mai neman ilimi, shine muta'allim. In haka bai yi ba ka zama mustami, mai jin, mai sauraron malamai. In ma wa'annan duk ya gagara, to ka zama mai son malaman. Son malamai zai sa duk lokacin da kake zaune da su zaka ce me hukuncin kaza, me abu nan Allah ya ce akan kaza, kaga shi ma dai kayi me ka ƙaru. Sai ya ce kar ka zama na biyar sai ka halaka. Kai ba malami ba, ba mai neman ilimi ba, ba mai sauraron malamai ba, ba mai son malaman ka dinga tambayoyi akan addini ba. To fa'ida daga cikin abin da Malam Tukur ya nuna mana a nan, yana zama da malamai, kuma wanda ɗin haka ne gaskiya. Ina darussa a nan masallaci da yake kusa da gidansa na nan Zone 7, Masjid Abu Huraira. Ko jiya muna tare mun yi darasi na Kitabul Kaba'ir na Imamu Zahabi. Sannan akwai tafsirin da shi limamin masallaci yake yi ranar Juma'a, Sheikh Umar Sanda Jordan. Sannan akwai ranar Asabar yana yin Umdatul Ahkam. Banda darussa Malam Mubarak shi ma yana yin, ina ji, Usulus Salasa. To duk wayannan darussan in ka ga baka gan shi ba to baya gari ne. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata duk mu kasance haka, ya zama muna da inda muke sauraron ilimi. Kuma yau ilimin ya zama arha, bin mutane ana roƙon su ma su zo su yi karatun ba sa so. Wanda kuma na duniya boko, kai da kanka zaka je ma ana maka yanga da ƙa'idodi da sharuɗa, ko ba haka ba ne? Yanzu zaka je ka karanta, ka je jami'a, za a ce ka kawo sai kana da credit kaza, course kaza ba za ka samu ba saboda baka da kaza, baka da kaza. Ka samu a ce to registration ba za ka yi magana da kowa ba, banki za ka je ka biya, ka zo tela ka miƙa musu, ka yi wannan, ka yi wannan. Lecturer in ya kuskure ya riga ka shiga hall ma, akwai wanda yake da dokan wannan, kana zuwa zai kore ka, dan me ya riga ka shiga hall? Dan Allah akwai malamin addini da yake tafsiri ya zo ya fara yi, wani ya shigo ya ce kai fita, ya zaka sai da na zo na zauna zaka shigo? Akwai wanda ya taba haka? Wannan yake nuna mana ilimin addini yana da arha, ko malamai Allah ya saka musu da alkhairi suna ƙoƙarin karantar da mutane. Kawai mutanen ne shedan yana ɗan ribatan waɗansu, Allah ya ba mu ikon yaƙan shi. Abin da za mu yi magana a kai shine tauhidi. To tauhidi a gaskiya inda za mu ɗauki misali kamar sati a ce duk tsakanin magarib isha a yi magana a kai, kai ko wata ne ba za a gama shi ba. Sai dai abin da Laraba suke cewa ma la yudriku kulluhu la yutruku julluhu, da abin da ba za a iya samun shi gaba ɗaya ba to bai kamata a rasa shi gaba ɗaya ba. Kalman tauhidi malaman luga suka ce an ɗauko shi ne daga wahada shay, wato idan ka kaɗe ta abu sai a ce ne tauhidi, wane ya kaɗe ta abu. Amma a ɓangaren da ya shafi istilahi na malamai shine ifradullahi bil ibada, kaɗe ta Allah a cikin ibada. Domin ka ce kana da tauhidi don ka kaɗe ta Allah a wajen aiki, to har yanzu da saura tauhidi bai zauna ba, sai ka kaɗe ta Allah a ɓangaren ibada, wanda wannan shi ya kawo ake cewa akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul asma'a was sifat. Wannan kalma ta tauhidi shine kaɗe ta Allah subhanahu wa ta'ala, kuma tauhidin nan shine abin da Allah ya turo annabawa gaba ɗayansu. Dukkan wani annabi abin da ya zo ya karantar daga ciki akwai kaɗe ta Allah subhanahu wa ta'ala, amma shari'o'insu to wannan ya bambanta. Shari'an Annabi Musa ba daidai take da ta Annabi Shu'aibu ba, shari'an mutanen Annabi Isa ba daidai take da mutanen Annabi Nuhu ba, haka shari'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba daidai take da sauran annabawa ba. Ana samun wani abu ya haɗu, amma dai mafiya yawa za ka samu akwai bambanci. Shi yasa a cikin usulul fiqh ake da abin da ake kira shar'u man qablana, shar'u man qablana, hal huwa shar'un lana amla, wato shari'an waɗanda suka gabace mu na annabawa, to shin shari'an mu ne mu ko kuma a'a ba zai zama shari'a gare mu ba? Galibin malaman usul suka cewa la yakunu shar'an lana illa bidalil, baya zama shari'a gare mu sai da dalili. Abin da ya nuna cewa Allah ya turo annabawa duka su ainihin kira mutane zuwa ga tauhidi Shine ayan cikin suratul Nahli, Allah ce wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu taghuta. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa mun turo cikin kowace al'umma, mun tura rasul, manzo na musamman, wanda in ya zo me yake cewa? Ani ibudullaha, ku bauta wa Allah, wajtanibu taghut, sannan ku ƙaurace wa ɗagutu, ku nesanci ɗagutu. To wannan sai nuna duk annabawa sun zo ne wajen kaɗaita Allah, amma shari'a ta bambanta. Sannan idan ka duba kamar suratul Shu'ara, Allah ya kawo labarin annabawa da yawa, kowanne in ya kawo sai ya ce yana ce da mutanensa ubudullaha malakum min ilahin gairi, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta fa in ba Allah ba. To wannan ya nuna cewa tauhidi shine abin da annabawa suka yi tarayya a kai gaba ɗaya. Ba wani annabi da ya zo ya ce a yi shirka ko kuma ko baka yi tauhidi ba za ka iya zama musulmi, babu. Duk wani annabi ya zo akan tauhidin nan shine foundation na farko. Ɗauki annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda shekaran shi 950 a ɓangaren da'awa kaɗai fa, ɓangaren da'awa hamsina illa alfa sanatin illa hamsina aman, haka Allah yake. Ya zauna cikin mutanensa alfa sana, shekara 1000 illa hamsina aman, sai dai ba shekara 50, shekara 950. Annabi Nuhu ba abin da yake gaya musu shine ku bauta wa Allah, ku bar bauta wa ya gusa da ya oka da nasara, ku bauta wa Allah shi kaɗai, abin da annabi Nuhu ya. Kuma cikin jarrabawa ta Allah sai ya zama bai da mabiya da yawa. Iya shekaru 950 ɗin nan, malaman tafsiri suna cewa bai wuce mutum 80 ne suka yi imani da annabi Nuhu ba, maza 40, mata 40. Wanda wasu malamai suka ce a'a, mutum 8 ne ma, maza 4, mata 4, su kaɗai suka yi imani da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Shi yasa yana cikin abin da za mu kawo shi daga baya, annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana zaune sai aka nuna masa an yi tashin kiyama, ga annabawa nan kowa yana zuwa da jama'ansa. Aka nuna manzon Allah annabawa da yawan mabiyansu. Duk cikin annabawa manzon Allah ya ce ba wanda ya samu yawan mabiya sai Annabi Musa. Domin annabi da ya ga annabi ya zo ya wuce, ‘yan jama'an ‘yan kaɗan, manzo Allah ya ce kai akwai wanda ma ya zo ya yi wa'azin ya gama ya koma ga Allah, ba wanda ya yi imani da shi a cikin jama'ansa. Saboda haka shi kaɗai zai zo ya wuce. Manzo Allah ya ce amma sai aka nuna min yawan mabiya ga wani annabi, har sai ne zaton ai ni ne da al'ummata. Sai Allah ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallama wannan ba kai ba ne, Musa wa qaumuhu, ai Annabi Musa ne da jama'arsa. Manzo Allah ya ce sai ya ɗaga kai yana saukarwa, sai aka ce masa ga ka can kai da al'ummanka. Manzo Allah ya ce sai ya ga yawan mabiyansa adadin iya ganin ido, qad saddal ufuq, wato iya ganin ido ko maddal basar, iya ganin ido, duk yawan mabiyan annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma sai aka masa albishir, aka ce cikin waɗannan mabiyan naka akwai mutum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azabin ko wala iqabin a wata ruwaya. Akwai mutum 70,000 wanda za su shiga aljanna babu azaba babu kuma ainihin wato tambaya a gaban Allah, ma'ana babu azaba babu hisabi. To manzo Allah da ya gaya wa sahabbai sai ya tashi ya shiga gida. To sahabbai suna da kwaɗayin aljanna fiye da yadda yake tsammanin komai. Su in sun ji ga wani hanyar shiga aljanna mafi sauƙi, to sai sun nemi wace hanya ce don su bi ta. Don haka sai suka fara tattaunawa, suka fara muhawara, suna ainihin canjan ra'ayi, suna musanyen tunani su gano wai wa'anne mutane ne 70,000 ɗin nan. Dan manzo Allah bai faɗe su ba, kawai da ya ce an ce masa cikin mutum 70,000 cikin al'ummansa akwai mutum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala iqabin, za su shiga aljanna ba hisabi, za su shiga aljanna kuma babu azaba ko kuma uquba. To sai suka fara tattaunawa. Wasu suka ce kila ƴaƴayenmu ne da za a haife su a musulunci ba su taɓa shirka ba, amma mu nan musulunci ya zo ya same muna shirka, muna shan giya, muna binne ƴaƴayenmu da rai, muna kaza muna kaza, kuɗin riba da sauransu. Wasu suka ce a'a, su tunaninsu ba waɗannan ba ne, ai musulunci bai kama ka da laifin da ka yi shi kafin ya zo.
Ko kana musulunta, duk abin da ka yi a baya na saɓon Allah ya riga ya zama kaman baka taɓa yi ba. Al-islam ya jubbu ma qablahu. Suka ce to wannan ba shi ba ne. A tunaninsu ɗayan ɓangaren suka ce suna tunanin waɗanda suka bi annabi a yaƙe-yaƙen da ya yi gaba ɗaya, ba wani yaƙi face annabi yana wajen, shi ma yana tare da manzon Allah. To waɗannan su ne za su shiga aljanna bi gairi hisabin wala iqabi. Suna cikin tattaunawa sai ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fito daga cikin gida, sai ya ce ma za ta huduna, wai me kuke ta kukkutsawa kuna magana a kai? Suka ce muna magana ne akan mutanen nan 70,000 da kace yadkhuluna aljannati bighairi hisabin wala iqabin. Sai manzo Allah ya ce ai ga sifofin su, ya ce humul ladina la yastarquna wala yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkaluna. Yace ai su ne waɗannan wanda la yastarquna, in ba su da lafiya ba sa shan magani saboda tsantsan tauhidin su ga Allah. Cikin sa yana ciwo ba zai je kemis ya sayi Flagyl ko Buscopan ko wani abu ba. Kansa yana ciwo ba zai je ya sayi Panadol Extra ko Boska ko wani paracetamol ba. Zai zauna ne ya yi shiru ko ba zai gaya wa kowa ba har Allahn da ya jarrabe shi da ciwon ya ɗauke ciwon da kansa ba tare da ya sha magani ba. Shine humul lazina la yastarquna. Sai ya ce wala yatatayyarun, sannan ba sa canfi. Wani abu ya faru su jingina shi ga wani Allah ba Allah ba, ba sa yin canfi. A wata ruwaya sai ya ce wala yaktawun, ba sa yin sakiya. Sakiya Hausawa sun san meye sakiya ko? Yawwa, a sa ƙarfe a wuta in wani wuri ya kumbura, in ƙarfen yayi ja sai a zo a yi sakiya, wanda magani ne. Amma manzo Allah ya ce wa anha ummati anil kayyi, na hana al'umma ta karta yi sakiya. Akwai nau'i na azaba, akwai wahala. Ƙarfe ne za a sa a wuta sai yayi ja, a zo a fasa inda ya kumbura a jikin mutum. Kuma har manzo Allah yake Larabawa afuwan suke cewa alkayyu akirud dawa, shi sakiya shine ƙarshen magani. Ba wai daga mutum kafan shi ta kumbura ko wani wuri ba a je an yi ta neman magani ya ki warkewa ba sai a ce a yi sakiya, kaga kamar haushinsa ake ji za a azabtar da shi. A'a, sai an yi ta neman magani an kasa samun magani, to sai a ce ƙarshe a yi sakiya. Wannan karin magana alkayyu akhirud dawa, Laraba suna amfani da shi hatta zamantakewa na aure. Idan mace da miji na ma'aurata na zaune, ba daga saɓani ya faru zaka rubuta takarda ka ce ka saka ba, a'a. Allah ta'ala ya ba da hanyoyi, wallati takhafuna nushuzahunna, ya ce fa'izuhunna ko matan da kuke jin tsoron dukunkunan su, kuke jin tsoron sabawan umurninku, ku sa su su ki, ku hana su su aikata, to abu na farko fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi, ko kai da kanka ko kuma ka samu wani malami ko kaset ɗin wani malami sai ka kawo. Kamar yanzu kaga karatu ya zama da sauƙi, wani ɗan kilib ne za ka ga daidai wani halin da wani yake aikatawa, malami ya yi magana a kai sai a yanke, har za ga ana ta sawa a status. To kana iya samun ɗan daidai wannan ɗin, to amma ba kai sa'a ba kuma ita ma tana da wani abun da ta san kai ma kana aikatawa, sai ta gutsuro irin naka kai ma sai ta sa maka. Wanda yanzu status ya zama kamar habaici ne ake yi ma tsakanin mutane. Matarka in ta ga dama sai ta yi ta zagin ka a status, sai ta nemi wani wurin da an ka ɗan kasa wani abu haka, kawai sai ta nemo daidai wurin sai ta lafta a status. Sai Allah ne ya shirye waɗansu, waɗansu kam sun yi hasara. Kana gani kuma ka san da wa take, da kai ne, domin kawai ta ɗauki abun a matsayin habaici. To Allah ya ce fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi. Idan an yi wa'azi bai yi ba, sai ya ce wahjuruhunna fil madaji'i, ku ƙaurace musu a shimfiɗa. Wata za ta ce ina ruwana, wai dan ka kusanta ta mu yi shekara 10, 100 ma haka mana, kaga ko ba zai yi ba ai ko. To sai aka ce a tafi na ƙarshe shine abin nan fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i, to wadribuhunna, sai a dake su. Amma manzo Allah ya ce darban gaira mubarrihi, dukan da ba zai karya kashi ko ya tada fata ba. Wasu malamai suke cewa da riganka ne zaka buge ta, wasu malamai suka ce a'a, ka dake ta dukan da za ta ji zafi, amma ka zaɓi wurin dukan inda yake da nama da yawa, in ka buga za ta ji zafi ko ba zai fashe ba. Kai ka san wurin da yake da nama da yawa yawwa, to sai ka daki wajen sai ta ji zafi da kuma, amma an ce ina wurin yake sai dai ba za ta iya nunawa ba, amma jiki ya faɗa. Ta Hausan wannan ko jiki magayi, yawwa, jikin zai gaya mata. To Allah ta'ala ya ce wadribuhunna, sai ya ce fa in atanakum fala tabgu alaihinna sabila, idan suka yi muku biyayya Kar ku nemi hanya ku cutar da su ko ku azabtar da su don kuna ga kuna sama da su. In kuna jin ku ne a sama, inna Allaha kana aliyan, Allah kuma shine a sama gaba ɗaya da ku, kabira kuma mai ba da labari, kabira kai mai girma. To sai Allah ya ce wa in kiftum shiqaqa bainihima, in kuna jin tsoron sabanin ya kai za a kai ga rabuwa, fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, a samu wani mai hukunci daga ɓangarenta, wani mai hukunci daga ɓangaren ka kai miji, sai a zo a zauna. In yurida islahan, in dai zaman da suka yi suna nufin gyara ne, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai daidaita a tsakaninsu. To kaga wannan sai ya nuna ashe ba daga saɓani ya faru za a ɗauki saki a bayar ba. Menene alkayyu akhiru dawa? Sakiya shine ƙarshen magani. Kenan sakin mace shine ƙarshen solution. Ka bi kowane hanya a samu gyara a zauna lafiya ya gagara. To a nan yanzu sai a yi me? Sai a rabu. To shine karin maganan Larabawa, alkayyu akhiru dawa. Kuma wannan yana cikin abin da yanzu wasu mazaje da Allah ya jarrabe su da saurin saki, sai kaga ana tafatawa, ya sake ta, ya ƙara sakinta, ya ƙara saki, ya cika uku. To sai Allah ya jefa wani sabon soyayya a tsakaninsu, ta ji duk duniya ba namiji in ba shi ba, ya ji duk duniya ba mace in ba ita ba. To sai a zo a yi tawa malamai magudin tambaya. Eh malam, yanzu mutum ne da matan shi suka yi rikici, shine ran shi ya ɓaci, da ya ɓaci shine ya sake ta. To an ce an yi saki da fishi wai ba saki. Ka taɓa ga mutumin da suna "I love you, I love you" da matan shi ya sake ta ne? Ba sai rai ya ɓaci ba? Ai sai ka yi fishi dama za ka saka. Wancan sakin da ake cewa an yi shi babu, wani fishi ne wanda yake mai da mutum mahaukaci. In yayi sakin daga ba aka tambaye shi zai ce wallahi ni ban san yaushe ne ba. A ce ga wani da wani fa shaida a gaban mu kace kai saki, ya ce wallahi shi bai bi, don a lokacin hankalin shi baya jikinsa. To shine Ibnu Qayyim cikin Zadul Ma'ad ya ce irin wannan saki ba a ɗaukan shi a matsayin saki. Amma kawai daman ta bata ma rai, ranka ya ɓaci sai ka sake ta, kuma ka dawo ka ce ba a sake a cikin fushi, wai wani malami ya gaya maka. Ko kuma ya ce a'a da ya sake ta tana al'ada, to shine an ce sake, sai dai ya nemi wani kwana da zai jefa ka kai malamin don ka halatta masa. Shi yasa yana cikin abin da malaman Saudiya suka ja layi, duk fatawan saki malami a masallaci baya amsawa. Saudiya haka suke. Sai dai ka je alƙali a kotu ka yi masa fatawa akan sakin, alƙali ya baka amsa. In ma auren zai mutu dama alƙalin yana daga cikin wanda zai iya kashewa ko? In ma auren zai rayu yana cikin wanda zai iya rayawa, to su ne za su ba da fatawa, amma ba malami haka ba. Duk ilimin malami a majalisi a darasi irin wannan a Saudiya ba a amsa fatawan saki. Kuma wannan ka'ida yana da kyau domin me zai kawo gyare-gyare a cikin sakin. Amma wallahi da yawa daga cikin auren da ke yanzu an yi saki uku ana zaune zaman zina ne. Da yawa saboda gaggawa da yin saki ɗin ba tare da an zauna an kalli kowane angle ba. Namiji ka tabbatar fa an ka saki mace ka haƙura da rayuwa da ita ne kwata-kwata. Kar a dawo wata rana ka huce bayan wata ɗaya wata biyu kuma ka dawo ka ce a'a ba haka ba ne, kana sake canja bayani. Allah ta'ala ya datar da mu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya faɗi waɗannan sifofi na ‘yan aljanna mutum 70,000 wanda za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba. A nan akwai inda na ɗan tsallake, maganan cewa an baka da lafiya ka sha magani, ja'izi ne ba a ce haramun ba, ja'izi ne. Shi manzon Allah da kansa shi ya sake cewa addawa'u fi thalathatin, ya ce magani yana cikin abu uku, yana cikin shurbati asilin, shan zuma, wa mi'ijam da kuma yin ƙaho. Kun ga yanzu ƙahon da da ake yi an daina an manta da shi, yanzu kaga an modernizing nashi ko? In kana kallon irin su tauraruwa su abubuwa na Afirka TV za ga ana tallan wasu malamai wanda suke yin ƙaho. Ƙahon nan magani ne, manzo Allah ya tabbatar. Sannan na ƙarshe sai ya ce alkayyu, shine da yin sakiya, shine ya ce wa anha ummati anil kayyi. Kaga a nan ya tabbatar da zuma magani ne, ya tabbatar da ƙaho magani ne, ya tabbatar da sakiya magani ne. Har ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wata rana wani ɗan uwansa cikinsa na ciwo, sai ya zo ya kawo complain ga manzon Allah, ya Rasulullah, wane na cikinsa yana ciwo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce je ka samu zuma ka bashi. Sai ya je ya samu zuma sai ya bashi. Da ya bashi ya sha, Shikenan bayan wani lokaci sai ya tambaye shi, ya ciwon cikin? Ya ce gaskiya cikin ya ƙara ƙullewa. Ya ƙulle kuma? Eh. Sai sake koma wajen manzo Allah, ya Rasulallah, ka ce in ba wa ɗan uwana zuma ya sha, na ba shi fa amma cikin shi ya ƙara ƙullewa. Manzo Allah ya ce asqihil asal, je ka shayar da shi zuma, zuma magani ne. Allah da kansa yake fihi shifa'un linnasi. Ya koma ya sake ba wa mutumin zuma, mutumin ya sha, bayan wani lokaci ya tambaye shi yaya ciki ya warware, ya ce yanzu ya ƙara tankewa ya ƙara ƙullewa. Sai ya koma ya samu manzo Allah, ya Rasulallah, na fa ba wa ɗan uwana zuman nan, amma ya sake cewa cikin ya tanke ya ƙulle gaba ɗaya, yanzu ma baya jin daɗi. Manzo Allah ya ce cikin ɗan uwanka yayi ƙarya, Allah yayi gaskiya. Allah ne ya ce zuma magani ne, ba yadda za a yi Allah ya faɗi abu cikin ɗan uwanka ya ƙaryata maganan Allah. To da ya dawo sai ya same shi ya ce na je na samu annabi amma ya yi faɗa, ya ce cikinka ya yi ƙarya, ba yadda Allah zai faɗi cewa zuma magani ne, kai kuma cikinka ya ƙaryata maganan Allah. Me ne yake faruwa ne? Sai ya ce to bari in gaya ma gaskiya. Ta gaskiya kamar ya? Ya ce ai tun da ka bani na farko da na sha kawai sai ciki na ya warke sarai, amma ina kwaɗayin zuman, in nace na warke ba za a ƙara min ba, shi yasa nace da farko ma bai warke ba ya ƙulle, na biyu ma ya tanke. To kaga yanzu ya tabbata ne zuma magani ne, cikin ku kuma yayi ƙarya, manzon Allah ya faɗi gaskiya, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya ce zuma magani ne. Saboda haka in ka samu zuma mai kyau, ba irin na yanzu zaka ga ana ha'inci ba, zuma mai kyau magungunan da yake yi Allah kaɗai ya san yawan su. Haka habbatu sauda, manzo Allah ya ce shi ma magani ne banda tsufa da mutuwa. Ashe kenan magani ya halatta, tun da gashi hadisai sun inganta manzo Allah ya ce kaza magani kaza magani, kenan yana mana tallacewa an baka da lafiya ka sha kaza ka sha kaza ko? To amma shi wancan na kin shan maganin fa kana nuna girman tauhidinka ne da yardanka ga Allah. Shi yasa ko kana da rashin lafiya ba za ka sha magani ba, kai ka yadda Allah ya warkar da kai, saboda shi kaɗai ne ya jarrabe ka da wannan ciwo. To bisa ga wannan tauhidin shi yasa ranar alkiyama za ka shiga mutanen da za su shiga aljanna mutum 70,000 bi gairi hisabin wala iqabi. Malam Awwal, za ka fara gwada daga yanzu? Za ka fara gwada ba shan magani? Ka gwada? A kai kuma ka bar shi gashi dai ya amsa da kansa. Duk wanda ya ɗauki wannan ya ce zai yi daga yanzu yana cikin mutum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azabin. To wannan sai yake nuna cewa wato tauhidi kaɗai ta Allah yana cikin abin da yake zama wato ainihin hanya na samun aljanna a cikin sauƙi. To kamar yadda muka ce tauhidin nan shine ka kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala. Falalansa, wato mutum ya zama yana kaɗai ta Allah, falalansa, hadisi ya inganta daga Ubada ibn Samit, Allah ya ƙara masa yarda. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man shahida Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min wal jannata haqqun wan naru haqqun wan naru haqqun adkhalahu Allahu al jannata ala ma kana min al amali. Hadisi ne Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Manzo Allah ya ce duk wanda ya shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, ya shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne manzon Allah ne, ya shaida Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzo ne na Allah, sannan kalma ce ta Allah wanda ya tura ta ga Maryam, ma'ana ya jefa ta ga Maryam, sannan ruhu ne daga Allah, sannan ya yadda aljanna gaskiya ce, ya yadda cewa wuta ma gaskiya ce. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce adkhalahu Allahu aljanna, Allah zai shigar da shi aljanna ala ma kana min al'amali, akan duk wani abun da ya aikata a rayuwarsa. Wato idan kana da tauhidi ka yadda da waɗannan ababe guda biyar, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce falalansa shine zaka shiga aljanna duk wani aikin da ka aikata. A nan ne malamai suka yi sharha suka ce alama kana min al'amal, duk zunubin da kai in dai zunubi ne ba shirka, to lalle za ka shiga aljanna. Wasu suka ce a'a, alama kana min al'amal, duk ƙanƙantan ibadanka in dai kana da tauhidi, duk ƙanƙantan ibada, baka ma'ana baka yawan nafilfili, baka yawan azumi na nafila, Baka yawan ƙiyamun laili, nafila na bayan sallah kafin sallah baka yin su, sadakan taɗawu'i sai dai zakka an kana da dukiyar zakka, sai dai haji in Allah ya baka kaje sau ɗaya. To wannan duka yadda ya zamanto ladanka kaɗan, in dai aka je kiyama tauhidi yana nan, ka yadda da waɗannan abubuwa da manzo Allah ya faɗa, to za ka shiga aljanna duk da ƙarancin aikinka. Wannan abin da wasu malamai suka fassara alama kana min al'amal. Sannan ya zo a hadisin Itban ibn Malik al-Ansari. Itban ibn Malik al-Ansari wani bawan Allah ne wanda yake da ainihin yawan shekaru, kuma shine limami na anguwansu. To wata rana sai ya ce wa manzo Allah, ya Rasulallah, jikina ya yi rauni, ganina ya yi rauni, ba zan iya zuwa masallaci ina ba da sallah ba, ko za a bani dama a yi min wani musalla a gidana? Sai manzo Allah ya ce ba damuwa, zan zo, ka nuna min daidai ina kake so ka yi musallam. Sai manzo Allah ya taho da shi da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, sai ya zo gidan Itban ibn Malik al-Ansari. Da ya zo gidan shi sai ya ce ina kake so ka yi sallam kamar da shi musalla? Sai ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya zo ya kabbarta sai ya yi nafila. Da ya yi nafila, Itban shi ma ya yi nafila, Abubakar da Umar duk suka yi. To bayan an gama sai annabi ya ce to wannan shine musallanka. To shikenan ya shirya abinci. Sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cikin abin da suke shine suna da girmama annabi Muhammad. Tunda ya gayyaci manzon Allah, kaga ba daidai ba ne wato ka gayyace babban mutum irin haka, kuma yake nan sai a zo shikenan sai dai kawai ka miƙa mishi baƙin ruwa a tashi a watsi. Wanda wannan yana daga cikin abin da yake da kyau mu gyara. Muddin ka gayyaci mutum gida, to kar ka zo ka haɗa shi da wani wai faro ko wani wai Nestle ko wani wai Maltina. A'a, ai Maltina ana sha ne bayan an ɗibi girki ya zauna mai kyau. Eh mana, amma ka zo ka ɗora mutum ruwa, ba mamaki sai ya ji nauyin ka ya sha, sai ya fara ganin wutan yana zama bulu, yana zama green. Eh, baka san kila dawan bai ya shirya ne zai zo ya ɗibi girki a gidanka. Larabawa da duk maƙwabtansu za ga suna da wannan karimci. In dai mutum ya gayyace ka gidansa, to abin da zai maka na abinci sai ya baka mamaki. Kuma wannan karimci ne, yana cikin abin da Allah ya yabi Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim Allah ya ba shi karimci. An ce saboda yadda yake da son ciyar da abinci, bai cin abinci shi kaɗai a gidansa, sai ya nemi baƙo, in ya rasa ko ɗan gari, in ya rasa aka ce zai rufe abincin ya fita bayan gari, ya je ya hau kan tudu, akwai tudu a hanyar garin, ya leƙa nesa, ya ga ko zai ga wani baƙo da yake shigowa, sai ya jira shi, in ya zo sai ya tare shi, ya ja shi da hira suna tafiya. In ya ce a nan zai ya ci ayya, ka yi haƙuri mana mu ƙarasa gida, mu ɗan ci abinci sai ka je inda za ka je. Sai ya ga ya ainihin ratse, sai su ci abinci sannan sai ya tafi gidansa. Ba ku ga lokacin da mala'iku suka zo za su halaka mutanen annabi Lutu ba? Ai sun taho ta gidan shi a matsayin mutane ba mala'iku ba, sura ta mutane suka zo. Annabi Ibrahim yana karɓan su, aka ce bai yi wata wata ba fa, abin nan saniya ɗan maraƙi ya je ya kwantar ya yanka, aka feɗe, aka yi gasasshen nama, aka yi farfesu, aka yi na miya, aka kawo aka aje a gabansu. Kuma baƙin na ba wai ya san su ba ne, tunda a ƙarshen labarin ya nuna bai san su ba ai ko? Amma kawai daga ganin su ya je maraƙi. Yanzu ai ko sarki ka bakunta in ba dai wanda yake da karimci sosai ba da wuya kwantar ma maraƙi ko? Sarki dai ba mamaki in a ce misali gwamna ne shi ma dai a karrama ka sosai. To wannan annabin Allah ne, annabi Ibrahim haka yake. Sai da ya kawo abincin fa qarrabahu ilayhi, sai ya gabatar musu da abincin, sai ya ga ko kallon abincin ba sa yi, don su mala'iku ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, ba sa bayan gari, ba sa bawali. Yace ala takulun, wai ba za ku ci abincin nan ba ne? To daga nan sai in mutum yana da girmama baƙo, in baƙo ya zo ya ƙi amfani da abincin gidansa ran shi ma ɓaci yake yi. Eh, ba kamar irin wani kaga ka kawo in ya fara cinyewa sosai sai ka turo yara a zo a ɗauke ba. Akwai masu irin wannan rowan. Ya kawo abincin fa amma ya ga kana ta lodawa sai ya tashi kamar zai je ya sha ruwa ko ya ɗauki wani abu, sai ya turo ma yaran gida sai su zo su fara tattara dani, kai kuma baka gama ba, saboda yana so ka ɗan taɓa kaɗan ne a mayar da sauran. To annabi Ibrahim shi ba haka yake ba. Shi in dai har Ya kawo abincin baka ci ba, to ran shi ɓaci yake. Saboda haka sai ya ce, me yasa ba za ku ci ba ne? Suka ce a'a, mu ba ma ci ai. To kawai fa aujasa minhum khifa, sai ya fara tsorata da al'amarinsu. Sai suka ce masa ai inna rusulu rabbika, ai mu manzanni ne na Ubangijinka. Kaga ya nuna bai san su ba ai ko? To dan Allah ka yi bako baka san shi bai san ka ba, ka kwantar da saniya ka yanka, in bakon da ka sani ya ce ma yana zuwa kuma me zaka yi masa? Wannan fa bai san su ba fa, sai da suka ce inna rusulu rabbika, mu manzanni ne na Ubangijinka, Allah ya turo mu ne ila qaumi lutin, ga mutanen annabi Lut. To daga nan shine suka gama maganganun su, har ma daga nan suka masa albishir cewa zai haihu, sannan suka wuce suka je suka halakar da mutanen annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Saboda haka mu gyara, karka ce Lutu shine laifin, a'a, Lutu din annabin ne, aikin da suke kuma shine me? Luwaɗi. Luwaɗi shine aikin da suke, Lutu kuma shine sunan annabin. Amma malamai suka ce saboda munin wannan aiki, annabawa kakaf suna da takwara, ko? Yanzu a nan za mu ce mutane a faɗi, kowa ya faɗi suna, za a ga akwai mai Musa, akwai mai Isa, akwai mai ainihin Shu'aibu, akwai mai Zakariya, ko? Iliyasu, Ishaqa, duka akwai. Amma dan Allah yanzu waye mai suna Lutu a nan? Ko a ce babanka sunan shi Lutu, Ibrahim Ibnu Lutu akwai? Malamai suka ce laifin luwaɗin shi yayi tasiri har ya taɓa sunan annabin Allah. Shi yasa ba a masa takwara. Amma ya kamata kuma mu sunnanta wannan. In Allah ya ba mu ɗaihuwa mu sa annabi Lutu, annabin Allah ne mursali. Eh, aiki ya dai. Eh, annabin Allah ne mursali. In za ka ƙirga annabawa manzanni 25 sai ka sa annabi Lutu. Wa tilka hujjatuna da ta zo ta kira sunan shi, ko? Amma saboda me? Saboda munin wannan aikin har ya shafi wannan annabin Allah, ya shafe shi ɓangaren suna. To a nan sai wannan sahabi Itban ibn Malik al-Ansari, kun ga a nan mun samu riban kafa. In ka gayyaci babban mutum, malami ko wani ainihin shugaba ko wani ƙanin babanka, wan babanka, kar ka gayyace shi baka shirya ba. Ya zama ran da zaka ce zai zo gida, ina inviting ɗinka baba a zo gida, to in ya zo ya tabbatar ya shiga gidan. Yana taka ƙafa da ƙarfi lokacin da yake shigowa, in zai fita sai an yi kamar za a tura shi, saboda ya ɗibi nauyi, ya ɗibi kaya sosai. To wannan haka ake so. Da haka Itban sai ya shirya abinci mai lafiya, sai ya ce to ya Rasulullah, tunda an nuna min inda zan yi sallah kuma an albarkace ni da yi min sallah a wurin, to ga abinci kuma mu zauna mu ci. To sai suka zauna sai suna cin abincin. To daman shi in ka fara cin abinci ka yi santi sunna ne na manzon Allah. Santi ba? Sunna sosai kuwa. Kana jan nama ko wani kaza sai ka tuno wani labari na shekara 30 a baya, sai ka fara bayar da shi. Kuma kar a ce ku sa mar waji waye waye, ka ana da irin wannan, kar ka saurare su. Dalili santi sunna, malamai suka ce hadisin da yafi kowanne tsawo a Bukhari, ana sayyidu waladi bani Adam wala fakhara, aka ce annabi yana riƙe da kafan cinyan akuya ta gaba, dan abin da annabi ya fi so kenan a nama. Ya yaga yana taunawa sai ya ce ana sayyidu waladi bani Adam wala faqara, ni ne shugaban ‘yan adam ranar alkiyama, ba dan ina faɗa dan alfahari ba. Sai annabi ya fara ba da labari, za a zo wajen annabi Nuhu a nemi ya roƙi Allah, Allah ya hisabi ko ceto. Annabi Nuhu ya ce ba zan iya ba, na yi addu'a an halakar da mutane. Sai ya ce to sai a je wajen Annabi Ibrahim, ya ce ba zai iya ba. Annabi yana cin nama yake ba da labarin nan. Ashe in kai santi kayi me? Kayi sunnan annabi Muhammad. Saboda haka sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da suka fara ɗiban girki, to sai suka fara labarin wani mutum. Suka ce ai wane ɗin nan ana tsammanin munafiki ne. To faɗin su haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yayi magana, ya ce a'a, ba musulmi ba ne? Aka ce musulmi ne. Ba ya shaida cewa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah ba? Sai suka ce eh. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa Fa inna Allah harrama ala nari man qala la ilaha illallah yabtagi bi zalika wajhullah. Manzo Allah ya ce ai in dai har ya shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, musulmi ne, to Allah ya haramta wa wuta ta ci naman wanda ya faɗi la ilaha illallah yabtagi bi zalika wajhallah, yana neman yardan Allah. Dan haka ku bar al'amarinsa zuwa ga Allah. Kaga manzo Allah sai ya ga santin su din ya dan kauce wa shari'a, shi yasa sai ya musu magana. Da wani labari ne kaɗai haka suka ɗauko, annabi ba zai tare su ba. Kuma wannan yake nuna mana cewa sahabbai suna zunubi, ba ma'asumai ba ne, illa iyaka zunubin su ne kaɗan, alkhairin su da ladan su shine yafi yawa. Kaga yanzu wannan ai asharatul mubashirin bil janna shine wa farko zaka ce sayyidina wa Abubakar, na biyu ka ce sayyidina wa Umar, kuma su ne suke zaune sai suka faɗi laifin wani. Fanahahum, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana su an yaqulu haka za da cewa kada su faɗi haka. Yace li'annahum, domin su la yadaruna amma fi qalbihi, zahirinsa suka sani, me ke zuciyarsa ba su sani ba. To Allah ta'ala ko bai yadda ka ainihin hukunta mutum ba, ka ƙyale shi da shi da Allah ubangijinsa. Li'annahu yashhadu an la ilaha illallah, domin wannan mutumi ya shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Kun ga wannan hadisi yana nuna mana falala da matsayi na kalmar la ilaha illallah. Muddin mutum yana faɗa, kar ka zarge shi da munafurci, kar ka zarge shi da fasikanci, ballantana ka kafirta shi ka ce shi ba musulmi ba ne. Allahumma illa in yayi abu wanda yake kufuran bawahan, kafirci ne a fili, shi ma ba za ka ce mishi shi ne kafiri ba, sai ka ce mai aiki kaza an ce yana sa mutum ya kafirta. Na fata an fahimta, wannan aƙida ne mai ƙarfi na ahli sunna wal jama'a. Amma kai takfirul muayyan, wannan ya saba wa karantarwar magabata, sai dai ka ce aiki kaza yana sa mutum ya kafirta. Allah ta'ala ya sa mu dace. Hadisi na biyu da yake nuna mana falalan wannan kalma ta la ilaha illallah shine hadisin Auf ibn Malik al-Ashja'i, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, atani atin min indi rabbi, mai zuwa ya zo min daga wajen Allah Ubangiji na, fa khayyanani, sai ya bani zaɓi, baina an yudkhila nisfi ummatil janna, tsakanin a raba al'umma ta rabi a shigar da ita aljanna, wa baina shafa'a, ko kuma a bani ceto. Wato Jibrilu ne Allah ya turo shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan ya bawa Annabi zaɓi, a raba al'umman manzon Allah kaf ɗinta rabi a shigar da su aljanna, rabi a kai su wuta, ko kuma a'a a bawa Annabi ceto ya ceci al'ummansa wanda ya ga ya dace ya cece su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fakhtartu shafa'a, sai na zaɓi ceto. Sai ya ce wahiya liman mata la yushriku billahi shay'an, ceton nan nawa zai safi duk wani musulmi wanda ya mutu baya shirka ga Allah. In dai ka mutu baka shirka, to ceton manzon Allah zai shafe ka sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Tirmizi da Ibn Majah su suka ruwaito shi. Wani hadisi makamancin wannan, hadisin Abu Zar wanda ake cewa Jundub ibn Junada, wanda Bukhari ya ruwaito shi, shi ma ya ce atani atin min indi rabbi, mai zuwa ya zo min daga wajen Allah, fa basharani, sai ya min albishir, annahu man mata la yushrik billahi shay'an, duk wanda ya mutu baya shirka da Allah da komai, da khalal janna, wannan mutumi ya shiga aljanna. Da manzo Allah ya faɗi haka, sai Abu Zarrin ya ce wa in saraka wa in zana, a wata ruwaya. A wata ruwaya ya ce wa in zana wa in saraka, shin ko yayi zina ko yayi sata, in ya mutu da tauhidi baya shirka zai shiga aljanna? Sai ainihin manzo Allah ya kalli Abu Zarri sai ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata, muddin ya mutu da tauhidi to zai shiga aljanna. Abu Zarrin ya ga girman zina, ya ga girman sata, sai ya sake maimaita masa, ya ce wa in zana wa in saraka ya Rasulallah, ko yayi zina yayi sata ya manzon Allah? Manzon Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina yayi sata, in dai ya mutu da tauhidi zai shiga aljanna. Abu Zarrin ya sake maimaitawa wa in zana wa in saraka, manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka yadkhulul jannata ala ragabi anfi Abi Zarri, ko yayi zina ko yayi sata, zai shiga aljanna ko Abu Zarrin yana so ko Abu Zarrin baya so. Eh, dama ai shi yana ta maimaitawa a ce ba zai shiga ba ko? Sai annabi ya ce kai zai shiga ko kana so ko baka so ya kai Abu Zarri. Wannan yana nuna mana me? Yana nuna mana falala irin na wato tauhidi. Akwai wani hadisi shi ma wanda Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo shi a cikin littafinsa Kitabut Tauhid, wanda ya ce wata rana Annabi Musa ya je ganawa da Allah, sai ya ce ya Rabbi allimni shay'an ad'uka bihi wa azkuruka bihi. Yace ya Allah ka bani wani abu wanda zan iraka da shi, wanda zan tuna shi in dinga ambatonka. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa, ya Musa qul la ilaha illallah. Yace ya kai Musa ka ce la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce a ya Allah kullu ibaduka yaquluna hadha, ai duk bayanka suna faɗin la ilaha illallah. Yanzu akwai wanda bai san la ilaha illallah ba? Musulmi dai kam, kai har wanda ba musulmai ba suna faɗin ta wani lokaci. Sun shaƙu da musulmai sun zauna tare, sai ga kuna wayar ce la ilaha illallah, yanzu haka kenan abun ya faru, ba suna faɗa ba? To kaga bellantana musulmi. To shi Annabi Musa so yake a bashi wani addu'an da yake ɓance shi shi kaɗai ba wanda ya santa sai shi, irin wani abin da ake cewa giyan ɓoye, wato ainihin addu'a ta sirri wanda ba wanda ya santa sai shi Annabi Musa. To sai Allah ya fahimci Annabi Musa yana faɗin la ilaha illallahu amma bai ma san meye girman ma'ananta ba. Sai Allah ya ce da Annabi Musa, ya ce ya Musa, ya ce ya kai Musa, ya ce lau anna samawati sab'a wa amirahunna gairi, da a ce sammai bakwai gaba ɗaya da abun da suke cikin sammai bakwai na mala'iku gairi banda ni. Sai malamai suka ce wannan hadisin kaɗa'an yana nuna Allah yana sama. Dan ya ce me lau anna samawati sab'a, sai ya ce gairi wa amirahunna gairi, da a ce sammai guda bakwai da kuma abin da ke cikin su banda ni. Sai ya ce wal ardina sab'a wa amirahunna, da ƙasai guda bakwai da abin da yake cikin ƙasai ɗin, a na ƙasa sai bai ce gairi ba, ya nuna baya ƙasa kenan ko? Amma a sama sai ya ce wa amirahunna gairi. Saboda haka tauhidi tatacce lafiyayye shine Allah yana sama, shine aqidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine aqidan sahabbai. Wanda zai ce annabi yana Allah yana ko ina, to wallahi sai a ce Fir'auna ma ya fi shi aqida. Don Fir'auna da Annabi Musa ya zo ya mar wa'azi, ya ƙure shi da hujja, ya rasa me zai yi ya wautar da hankalin mabiyansa, sai ya ce ya Hamanu ubrili Sarhan la'alli attaliu ila ilahi Musa wa inni la'azunnuhu min al-kadhibin. Ko ya ce ya kai Hamanu gina min bene mai tsawo in hau sama don in je in leƙo Allah Musa a sama, saboda ina tunanin Annabi Musa maƙaryaci ne. Fir'auna ya nuna Allah yana ina? Ka gani in kace Allah yana ko ina, Fir'auna ma ya fi ka sanin Allah. Allah ya shiryar da mu. To sai manzo Allah ya ce, Allah sai ya ce wa Annabi Musa cewa da a ce sammai bakwai banda ni da ƙasai bakwai wato ainihin da abin da yake cikinsu, fi kiffatin, a tara sammai bakwai da ƙasai bakwai a sa a mizani gefe ɗaya. Wala ilaha illallah fi kiffatin, a ɗauko kalmar la ilaha illallah a sa a gefe ɗaya. Sai manzo Allah ya ce lamalat bihinna la ilaha illallah. La ilaha illallah nan nauyinta zai rinjaye sammai bakwai da mala'ikun da suke ciki da ƙasai bakwai da abin da yake ciki duka, wato la ilaha illallah za ta rinjaye su. Kaga wanda yake nuna girman me? Girman la ilaha illallah. To amma wato abin bakin ciki da takaici, ita la ilaha illallah nan, duk yadda aka faɗi falalanta na farko har zuwa inda muka tsaya yanzu, ba ta yawa mutum amfani sai wanda ya san ma'ananta sannan kuma ya san sharuɗanta. Akwai ma'ananta, malamai suka ce la ilaha ɗin nan nafiyun ne, illallahu ɗin nan isbatun tabbatarwa ne. Ayoyin Ƙur'ani kuma da yawa sun tafi akan Nafiyun ne da isbatun. Yanzu ayan da muka karanta a farkon darasi, walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut, ko? Kaga ani ibudullaha shine me? La ilaha. Wajtanibu tagut shine me? Illallahu. Afwan, ani ibudullaha, ku bauta wa Allah shi kadai, haka ne, shine la ilaha, ko? Abin nan, wajtanibu tagut, ani ibudullaha din shine illallah, wajtanibu tagut shine la ilaha. An fahimta? Nafiyun ne da isbatun. Nafiyun korewa, la ilaha, ba abin bautawa da gaskiya a sama da ƙasa, mutane ko mala'iku ko aljanu, illallah, sai wa? Sai Allah shi kaɗai. To wannan shine nafiyun da kuma isbatun. A cikin Ƙur'ani wurare da dama ya zo da wannan ayoyin da suke nuna nafiyun ne da isbatun. Allah ta'ala ce abin nan, faman yakfur bi taguti wa yu'min billahi, ko faqad istamsaka bil urwatil wusta. Kaga faman yakfur bi taguti wa yu'min billah, faman yakfur bi taguti shine me? Shine wato la ilaha, wa yu'min billah shine me? Illallah. To haka Annabi Ibrahim shi ma ya faɗi wannan, sannan kuma sauran annabawa da ayoyi da suka yi magana a kai. Na biyu, sharuɗanta. La ilaha illallahu tana da sharuɗai. Duk yadda ka faɗe ta ba za ta ma aiki ba sai ka san sharaɗinta. Wannan littafi sunan shi shine La ilaha illallah ma'anaha, shuruɗuha, nawaqiduha, fada'iluha. La ilaha illallah ma'ananta, sharuɗanta, abin da ke warware ta, sannan falalanta. Sharuɗanta guda bakwai ne. Wani malami ya waƙe su cewa ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidqu kama mahabbatin wa inqiyadin wal qabulu laha. Su ne guda bakwai: ilmun, yaqinun, wa ikhlasun, wa sidqun, mahabba, al qabul, al inqiyad. Wa'annan guda bakwai su ne shuru na la ilaha illallah. Suna da kuma kishiyansu bakwai, in ka haɗa sai su baka nawa? 14. To duk mai faɗin la ilaha illallah, inda za ka faɗe ta sau tiriliyan ko gangaliyan, in baka san wannan sharuɗan ba, to wannan la ilaha illallahu ba za ta yi maka amfani ba. Shi yasa akwai magabaci Farzadaq, ya je ya halarci jana'izan matar wani abokinsa malami. Farzadaq babban malami ne na luga. In ana maganar lugar larabci, to ana ƙirgo waɗanda suka san shi akwai Farzadaq. To sai suka je jana'iza, matar wani malami abokin shi ta rasu, da suka je makabarta aka binne, ana nasiha a bakin makabarta. Da aka zo nasiha sai yake cewa, ya ku bayan Allah, me kuka shirya wa irin wannan rana, ranan da ranka zai fita, a wanke ka a gidanka, a sa ma likafani, a sa ka a cikin makara, a fito da kai, a yi maka sallah, a ɗauke ka, a raba ka da gidanka da anguwanka, a zo makabarta, a tona ƙasa, ƙila ma da damuna ne irin yanzu, a tsoma ka a ciki, tun daga sa ka likafanin zai dinga ja ƙasa yana taɓa shi, ko ba haka ba ne? Sannan a kawo itace a jera, a kawo ciyawa ko abin nan a zuba ganye, sannan a kwaɓa ƙasa, a daddanne ko ina, a mayar da ƙasa. Sai ce, me kuka tanadar wa kawunanku don irin wannan ranan? Sai wani mai ƙarfin hali ya ce, na tanadar wa irin wannan rana la ilaha illallah. Ya ce, munzu 70 sana a ƙuluha, tun shekara 70 ina faɗin wannan kalma kuma har yau ban daina ba. Sai ya ce kuma, alaisat la ilaha illallahu miftahul janna? Shin la ilaha illallah ba ita ne mabuɗin aljanna ba? Sai ya ce masa, sai Farzadaq ya ce, na'am, la ilaha illallah miftahul janna, lakin ma min miftahun illa lahu asnan. Sai dai ai ba wani mabuɗi. An ce la ilaha illallah ita ce mabuɗin aljanna ko? Ki kenan na aljanna. Sai ce ai ba wani ki face kin nan yana da haƙora a jikin shi, ko ba haka ba ne? Haƙoran nan idan ka zo ka sa a jikin kwaɗon, haƙoran suka dace da tsarin da aka yi wa kwaɗon, sai ka ga ya juya sai ya buɗe, ko ba haka ba ne?
Kana iya samun wani makulli kwaɗon iri ɗaya gaba ɗaya, amma makullan daban, in ka canza ka sa zai shiga, amma in kai ka juya ba zai juya ba. Me yasa ba zai juya ba? Haƙoran bai su dace da kwaɗon ba. Sai ya ce to la ilaha illallah ita ce miftahul janna, haka ne, ki ne na aljanna. Ya ce to amma ai ki yana da haƙori, haƙorin sai ya dace da kwaɗon. Me yake nufi? Ya ce shuruɗu la ilaha illallah kamar shine haƙoran wannan ki ɗin. Duk wanda yake da ki shine yana da la ilaha illallah, amma in bai da shurut to bai da haƙoran wannan ki nashi ba zai dace da kwaɗon aljannan ba. Saboda haka zaka je lahira da la ilaha illallah amma babu shurut, saboda haka ki wannan haƙoran kinka ba zai dace da kwaɗon aljanna ya buɗe maka ba. To daga nan fa sai ya fahimci lalle akwai sabon karatu. Su magabata kuma ba su da wasa, in suka fahimci abin da ba su sani ba to ba sa wasa sai sun sani. A take fara neman to wai menene shurut ɗin wanda su ne haƙoran ki ɗin. To a wurin shine aka tsinto, aka kalato ƙarƙashin ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka kalato wannan wato shurut na la ilaha illallah ɗin. Akwai wani babban malami magabaci wanda shi ma ya yi ƙoƙari, ana kiran shi haka ne fi sulam, ya kawo a cikin littafin shi as-sulam, yake cewa man qalaha mutaqidan ma'anaha wa kana amilan bi muqtadaha fil qawli wal fi'li wa mata mu'minan yub'asu yawmal hashari najin aminan fa inna ma'anaha alladhi alayhi dallat yaqinan wa hadat ilayhi anna laysa bil haqqi ilahun yu'bad illa al ilahu al wahidul mutafarrid bil khalqi war rizqi wal tadbiri jalla an shariki wan nadhiri wa bi shuruti sab'atin qad quyyidat wa fi nususil wahaya haqqan waradat fa innahum lam yantafi qailuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha wal ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu qadir ma aqulu wasidqu wal ikhlasu wal mahabba wa faqa Allahu lima ahabba. Sai ya kawo su shi ma guda shida a guda bakwai shurut na la ilaha illallah. Amma ba za mu faɗe su ba, ba za mu yi sharhan su ba, domin gaskiya shi kansa wannan shurut ɗin yana iya ɗaukan lacca ce ta musamman. Kowane sharaɗi ɗaya, ba ya ce al'ilmu ba, shi ne na farko ba, almunafi lil jahali, to yana da ayoyin Ƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda da ka karanta za ka fahimci lalle al'ilmu sharaɗi ne na la ilaha illallah. Daga ciki alababil misal, Allah ta'ala ce fa'alam annahu la ilaha illa Allahu wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Kaga Allah da kansa sai ga manzo Allah cewa ne fa'alam, ka sani. Kaga ba a fara maganan cewa kawai la ilaha illallah ba, aka bashi umarnin ya san la ilaha illallah din ga yanda take. Sannan ka duba aya ta biyu da aka kafa hujja da ita, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. To kowane sharadi, al ilmu, al yaqinu, al ikhlasu, al mahabba, as-sidqu, al inqiyadu, al qabul, duka kowanne yana da nassi na ayan Qur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kawai na faɗa ne in zaburar da mu. Muna da malamai a wannan santa, malamai sosai. Wannan gayyata da ake yi ana yin ta ne kawai saboda wato ido ya dinga canza ganin wasu daban, ba waɗanda ake tare da su kullum ba. Amma ba wai dan akwai abin da wani zai zo ya faɗa wanda malaman da suke raya wannan masallaci ba san shi ba. A'a, kawai a babin dai kullum ido yana so ya ga sabon abu. An gane ko? Saboda haka malaman nan da suke karantarwa, insha Allahu idan ƙila ma an taɓa yin darasin, ƙila ma an karantar da waɗanda suke da ƙoƙari wajen neman ilimi ɗin, sun ma san meye nake faɗa yanzu. To amma dai in baka sani ba, to ba hujja ba ne ka ce ban sani ba ka zauna. Wajibi ne ka tashi ka yi me, ka nemi menene shurut na la ilaha illallah. To wannan a gurguje, dama na ce mana zai iya ɗaukar lokaci sosai, amma za mu tafi kai tsaye. Tunda an ce la ilaha illallah shine ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Sannan me yake karya ta shine abin da ya shafi shirka. To yau mutane da dama musulmai sai kaga suna tunanin wai shi shirka kaman masu bautan Isa da Maryam da masu bautan Uzairu ko?
Misali ka ce Kirista, Yahudu da kuma Nasara, wani ya ɗauka in an ce shirka kawai su kaɗai ne. A cikin musulmin ake samun wanda zai zama mushriki, ya yi shirka ya koma ga Allah, abana ya yi shirka ya bar tauhidi. Kuma wanda duk wanda ya mutu yana shirka, ayoyin cikin suratul Nisa'i guda biyu da waɗansu a cikin suratul An'ami, suratul Hajji sun tabbatar da mai shi ba shi ba aljanna har abada. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. A gaba ya ce wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Dan haka duk wanda ya shirka to babu shi babu samun aljanna. Wannan aya tana ƙara fito da maganan can na manzon Allah da suka yi shi da Abu Zarrin. Ya ce duk wanda ya mutu baya shirka zai shiga aljanna. Abu Zarrin ya ce wa in zana wa in saraka. To wannan aya inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi din tana fassara wancan hadisin ne. In dai mutum ya mutu babu ainihin shirka, duk yawan zunubin shi yana tahta mashi'atillah. In sha'a azabahu wa in sha'a ghafara lahu. In Allah ya so ya masa azaba, in Allah ya so ya gafarta masa. Allah ya gafarta mana. Saboda haka shirka shine babban hatsari, shine abin da yake raba mutum da aljanna na har abada. Kuma shi shirkan nan kai kanka ɗan adam idan wani ya ma shirka zaka gane cewa ba abu ne da ya kamata a yafe ba. Ka kwatanta yanzu kai ne ka je kai gwagwarmaya, ka samu wata yarinya kyakkyawa tsaleliya, son kowa kin wanda ya rasa, ka kashe kuɗi ka aura. A satin da ake wannan abin nan amarci wanda ko fita baka so ka yi, saboda kana cikin bakwai na ainihin amarci da amaryanka, sai ka fita ka ɗan zagaya ka samo muku ɗan kayan lashe-lashe ko su pizza su shawarma. Eh mana amarya ba sai wannan ba, sun kazan yahuza ko ka hahaɗo duka ne da su drink yagwad da waye, ka je ka ciko leda, kana zuwa gida kana sallama sai ka kaman takalmin namiji. A'a lafiya, ko ƙaninta ne ya zo, ko ƙanina ne ya zo, ko babanta ne ya zo ya mata faɗa. Shikenan sai ka wuce da ledodinka, kana shiga sai ka zo bedroom, sai ka ji ana hira ana dariya har ana tafawa tabu a kunnenka. Kana buɗe labule sai ka ga wani murjejen ƙato, daga shi sai singileti, yana zaune ta ba shi ruwa yana sha, tana ta masa fifita da wani abu a hannunta. Ya za ku gama? Sai ka ce zo ka wuce ka tafi, ba na son rashin kunya? Eh? Saboda me ranka zai ɓaci hankalinka ya tashi? Yawwa, amma shirka, ya maka shirka ne. Ka je ka kashe kuɗi ka auro amarya, kai kawai ka zo bai ma bari ka more amaryan ba ma ya zo a kwaɗo ya yi ma sammako. Ko? To za ka ji hankalinka ya tashi don me? Domin ya maka shirka. To haka Allah subhanahu wa ta'ala yadda ka ga misalin nan, wani yanzu har yana a'udhu billahi Allah ya kiyaye ko a zuciyar shi. To yadda ka ga wannan misalin abin da za a ke wa Allah na shirka, yadda Allah yake jin zafi ya fi na wannan zafin da kwarton da ya zo ya zauna da matarka. To shi yasa Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To amma cikin rahamaniya ta Allah, duk yadda kai shirkan in ka tuba kafin ka mutu, to Allah ya yafe maka kai zunubin da kai na shirkan da aka tara a baya ma za a mai da ma shi lada. Cikin suratul Furqan da Allah ya siffanta ibadur Rahman sai ya zo ya ce wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun. Sai ya ce wa man yaf'al zalika yalqa asama yudha'af lahu al-azabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Sai ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurur rahim. Kaga Allah ya jera ya ce la yad'una ma Allahi ilahan akhar, ba sa hada Allah da komai, ba sa bautawa Allah tare da wani abin bauta na daban. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, ba sa ainihin kashe ran da Allah ya haramta a kashe sai da haƙƙi. Wala yaznun, sannan kuma ba sa yin zina. Kaga su ne manya-manyan laifuffuka aiko, shirka, kisan kai, zina. Sai ya ce to wa man yafa'al zalika, duk wanda ya aikata haka yalqa asama, zai haɗu da abin da ya aikata na uquba ranar alkiyama.
Yudha'af lahu al'azabu, za a ninninka mishi azaba, wa yakhludu fihi muhana, za a shigar da shi wuta yana wulakantacce. Bayan Allah ya faɗi wannan sai ya ce illa man taba, sai fa wanda ya tuba, wa amana yayi imani, wa amila amalan salihan ya aikata aiki nagari, sai ce to fa ulaika yubaddilu Allah, irin waɗannan mutane Allah yana musanya musu sayyi'atihim, zunuban nan nasu, hasanatin su dawo lada. To in banda Allah waye zai ma wannan? Waye zaka saba mishi, ka saba mishi, ka tara zunubi, kana tuba sai ya ce to zunubin ma na mai ba ma shi da zama lada. Sai Allah subhanahu wataala. Shi yasa yake kira, yake so, inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Allah yana son masu tuba, Allah yana son masu wato tsarkaka. To don haka sai ya zama shirkan nan lalle wani abu ne wanda yake halakar da imani, yake sa mutum ya dawwama a wuta. Me yake kawo shirka? A wannan zamani namu akwai manya-manya abubuwa guda huɗu su suke sa mutane su shirka. Daga ciki neman duniya, son kuɗi. Idan mutum talauci ya buge shi, ya buge shi, sai ga an dawo ana ƙoƙarin cewa ai shi in dai zai samu kuɗi ko ma ta wani hali ne ya yadda. Sai ga an ce to shikenan ka je ka ainihin kawo wani abu na sassan jikin mutum, ko kuma ka je ka yi luwaɗi da namiji saurayi wanda bai taɓa yin luwaɗi ba. Ya kai fa akwai wanda za a sa shi ya je Makka a Ka'aba, hotel ɗin nan da suke kewaye da Ka'aba irin su Daru Tauhid su Hilton ɗin nan, sai mutum ya kama ɗaki a sama ya je da namiji ɗan uwan shi yana luwaɗi da shi, shi ɗin yana kallon ɗakin Ka'aba kawai don ya tara abin duniya. To cikin abin da yake sa shirka wato akwai son kuɗi. Sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna li kulli ummatin fitina, kowace al'umma tana da fitina, tana da jarraba wanda Allah ya mata. Manzon Allah ya ce amma wa fitnatu ummati almalu, fitinan da Allah ya jefa wa al'umman manzon Allah shine kuɗi. Duk imanin mutum to ba za ka gaskata imanin 100% ba sai me? Sai harkan kuɗi ya haɗa ku. In aka wanye lafiya ba wani matsala, to shikenan daga nan sai ka yarda cewa wani yana da imani. Amma bari ganin cewa yana ta qiyamul laili, in yayi asuba ba zai fita ba sai rana ta fito ya raka ta shuruq, in ya zauna a magariba sai yayi isha. Duk wannan yana da kyau, alhamdulillah, masha Allah, amma ba za ka tantance imaninsa ba a irin wannan zamanin sai kuɗi ya shiga tsakaninku. In kuka wanye lafiya lafiya, salaman salama, to shikenan yanzu wannan ka bashi kambe yana daga cikin wanda wato ainihin yake da imani na gaskiya. Manzo Allah ne ya faɗi wannan sallallahu alaihi wasallama. Abu na biyu, saboda ƙurewar lokaci, masu neman mulki su ma yana kai su ga ainihin faɗawa ga shirka. Na samu labari daga majiya mai ƙarfi, wani ya tashi neman gwamnan jiharsu, aka ce in yana so ya ci gwamnan sai ya yi luwaɗi da samarin da ba su taɓa yi ba guda 100, to zai zama gwamna. Wannan me ba tsafi ba? Tsafin kuma shine shirka ɗin. To haka za ka ga suna abubuwa na tsafe-tsafe, kuma ne abin da yake bani haushi, yake ban takaici, boka ne, matsafi ne, amma sai a dinga bashi sunan malam, sai a dinga ɓata mana sunan malamanmu da mu almajiransu. Ana ai malami ne, za a je wajen malami. Wallahi daidai da wannan neman shugaban majalisa, senate president da kuma speaker ɗin nan, wasu in ka ga abin da suka yi zai baka mamaki, kuma musulmai ne, amma saboda neman mulki. Wannan ma fa ya ci sanatan fa yanzu shi sanata ne, ko ya samu senate president ko bai samu ba mai koran shi a majalisa, amma saboda son shugabanci an je ana tsafe-tsafe, dole sai ya zama senate president, dole sai ya zama speaker. To ɗaya daga cikin abin da yake kawo tsafi daga ciki shine son mulki, son shugabanci, son shahara. Sannan daga ciki akwai kuma ɓangaren mata, kishi. Mata su ma akan kishi suna rabuwa da imanin su sun shirka.
Suna bin bokaye, tana zaune da mijinta sai ta ji labarin yana ɗan mata ƙyanƙyasa mata fa zai yi aure, to in ba sa'a ba ta haukace, ta rabu da imani kenan. Sai wanda kaɗan Allah ya tsame, Allah ya taimake su. Amma na farko ita tukunna za ta bi bokaye, na biyu mamanta ma za ta shiga bokaye in uwar tana raye, na uku yayunta da ƙannenta za su shiga bokaye, na huɗu abokananta aminanta mata su ma za su shiga bokaye, su ma za su mata talla. Ai kawa baki sani ba, ba wai mijinki yana maganan aure ba, wallahi bai isa ba. Ke dai in kin shirya ki min magana. A in miki magana me ya faru? Ina da wani malami shine nace muku yana bata mana rai. Maimakon ta ce ina da wani boka ko wani matsafi, a'a sai a bashi sunan malam. Ina da wani malami, wallahi in an je bari in gaya miki, kayan auren ma in ya haɗa to ƙarshe ke zai kawo ya bawa. Kuma saboda tasirin su wa'annan bokayen, kuma Allah ta'ala dama ya tabbatar da sihiri ɗin gaskiya ne. An gane ko? Yana yi saboda me? Yana amsa musu don istidraji, talala mai kaman sake. In ba haka ban ba don sihiri gaskiya annabi Allah ya ce yana amsa musu ba, ai bai kamata a yi wa manzon Allah irin darajar da yake da shi a wajen Allah sihirin ya kama shi ba. Amma kowa ya sani dalilin saukan Falaki da Nasi shine sihiri da Labid ibn Asam al-Yahudi yayi wa ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma sihirin yayi tasiri a jikinsa. To akwai wanda ya fara neman aure ya je ya tara kaya a gidan wata ‘yar uwarsa, wallahi da matan ta shiga ta fita ta shiga bokaye, rana ɗaya kawai ya je ya ce wanda zai aura ya fasa. Ya zo wajen yayar ya ce a bashi kayan, lafiya za a kai ne? Ta ce ke dai ba ni. A sai ka gaya min me za ka yi da ke. Ya ce nawa ne ko naki kan anti? Ta ce naka ne, ta haɗa ta bashi. Yana lodawa a mota ya shigo gida da karkarwa, ya sauke kayan nan gaba ɗaya, ya kira matarsa ya ce gaba ɗaya na baki aure an fasa. Boka ya yi tasiri. Shi yasa wallahi maza ku kula da askar, falaki nasi, qul huwallahu, bayan asuba, bayan sallar la'asar kafin rana ta faɗi, in ka zo kwanciya wallahi ka dage da shi. Allah ta'ala ya gaya mana cewa ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum a aduwwun lakum fahdharuhum. Can gaba ne ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Amma nan ya ce inna min azwajikum, lalle wasu daga cikin matanku, wa auladikum da wasu daga cikin ƴaƴanku, aduwwun lakum maƙiyanku ne. Wallahi matarka maƙiyarka ne, sai ɗaɗɗaya cikin matan, tunda shi yasa Allah ya kawo min tab'idiyya, ma'ana ya ware ba duka ba, akwai wanda su ba maƙiyanku ba. Saboda haka wallahi kana shan soɓo, kar ka ɗauka soɓo ne kaɗai, wallahi akwai garwaye garwaye a ciki. An maka wani kunun zaki sai ga ana ta binka da shi. Ka ci abinci a dani baka sha ba, sai a ɗauko a biyo ka falo. Ka zo falo kana ka haba baban wane, wallahi ka ga yadda na wahala na gumi a kicin don in ma wannan kunun zaki, amma ka ki sha. Eh to an haɗa abun nan mana an karɓo a wajen wancan, ba dole a matsa maka ba. In ka ki sha a three seater kana kallo, bedroom za ta bi ka da shi. Can ma sai a je a aje ma a bakin gado, ina irin ɗan kishirwan nan na dare, ana so da sai ka sha. To don haka mu riƙe bismillah mu dinga yi, kuma mu riƙe azkar. Azkar ɗin nan shine maganin duk wani sihiri da sammu da ainu da kambun baka, wallahi azkar shine maganin shi. Allah ya ji malam Jafar, Allah ya gafarta masa. Wata rana wani ya rubuto wata bayani, ya ce malam ina cikin masu adawa da kai, ina cikin masu gaba da kai, ya ce ina cikin wanda duk wani nau'in sihiri da ka sani mun yi don mu halaka ka. Ya ce amma Allah bai ƙaddara an yi nasara ba, amma yau na tuba na bari, ina cikin ɗalibanka masu sauraronka, ina cikin masu ƙaunanka. Ya ce don haka na rubuto farko in sanar da kai abin da muka yi, na biyu kuma in roƙe ka yafiya. Malam Jafar ya ce na yafe maka duniya da lahira. Ya ce kuma ba kai ba, duk wani wanda ma yana gaba da ni bai faɗa ba, ni na yafe masa. Sai mutumin, sai mai rubutun ya ce to na biyu ina roƙonka wani dafa'i ne kake amfani da shi. Kun san dafa'i ai ko? Wani maganin kariya ne kake amfani da shi don sihiri da muke wa mutum kwab ɗaya mu buge shi, kai mun yi maka shiru sai ƙara lafiya ma kake yi.
Sai Malam Jafar ya ce to dafa'i ba komai ba ne, dafa'i na riƙe na sunnan Annabi Muhammad. Ya ce ban wasa da askar, zan yi da safe, zan yi da yamma, zan yi lokacin kwanciya. Na biyu ya ce ina kula da karatun Alƙur'ani. Har ya buga misali daga wani wuri zuwa wani wuri a Kano, ya ce yana driving ba hira yake ba, zai je darasi, tilawan Ƙur'ani yake yi. Wannan ya sha faɗa mana a wajen zama a cikin gida, yana shajja'a mu wajen duk da'iya kana so da'awa ta yi tasiri, yake wallahi sai ka kula da Alƙur'ani. Ba zai yi ka zo da'awa kana ta neman aya tana ƙakarewa tana ƙin zuwa, ko kuma an ja ma tafsiri za ka yi a ja aya sai ka dawo mai arama yana gutsuro ayan yana baka, yana gutsurowa yana baka, dan ba za ka iya janta gaba ɗaya ba. Yace da'awa ba zai yi ba. Yace kun ga daga nan Maiduguri idan na gama tafsiri zan tafi ko zan zo wani lakta, yace ina iya yin izu 30 kafin in je Kano. Hadda yana tilawan Qur'ani. To shine sai yace dafa inda ya riƙe su ne wannan askar sabahan wa masahan, karatun Alqur'ani, zikirin kwanciya, da kuma duk lokacin da zai fita duk addu'o'in da ya sani yana kiyayewa. To wallahi duk wanda ya riƙe wannan, Allah zai baka sa'a, zai kare ka daga ainihin gaban masu gaba, tsafin masu tsafi, sammun masu sammo, da duk wani abun da ka sani. Shi yasa ai daga cikin azkar na safe da yamma din, bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Wani sahabi yana karantar da almajiransa, sai yake cewa wata rana Khalid ibn al-Walid, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa tura su aike, sai suka biyo ta wani garin arna sai suka tare su. Kaga kuma su kaɗan ne, ba yanda za su ce su yaƙe su, dole suka miƙa wuya suka sallama. To shikenan sai suka ce ku daga ina? Suka ce mu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ina za ku je? Za mu je ne mu kai saƙo. Suka ce to mu ba mu yadda da musuluncin da kuke yi ba, annabin da ya turo ku ba mu yadda da shi ba. Sai suka ce in kuma kuna so mu yadda da annabin, za mu ba ku guba ku sha, in kuka sha bai muku komai ba, to mun yadda annabin naku annabin Allah ne. Khalid ibn al-Walid saifun min suyufillah. Shikenan sai ya ce ya yadda a kawo guban. Aka kawo guban, aka garwaya shi ta yadda in mutum ya sha minti 10 ya yi yawa sunan shi gawa. Khalid ya karɓa kawai sai ya sha. Da ya sha suka jira minti 30 shiru, awa 1 shiru, sai ya ce to yanzu za ku iya barin mu mu tafi, in kun so ku yadda da annabinmu, in ba ku so ba mu dai mun cika sharaɗi, na sha guba kuma bata min komai ba. Sai ka ce to shikenan za mu yadda ku tafi, za mu yi shawara kuma dangane da yarda da annabin kafin ku dawo. Daga arne ba alƙawari, ba alƙawari sam. Ai ya kamata su yadda a take ko tunda sharaɗi suka sa. To bayan sun wuce sai abokanan tafiyan Khalid suka ce ka ba mu mamaki, don mu mun tsorata, mu hana ka sha za a ƙaryata annabinmu, mu barka ka sha muna tunanin mutuwa za ka yi. Sai ce ina, ai addu'a na tuna na Annabi Muhammad. Ya ce duk wanda ya yi wannan addu'a, summun shine ainihin poison, an gane ko? Ko kuma ainu, ko kuma kambun baka, ko kuma wani tsafi ba zai taɓa tasiri tare da shi ba. Ya ce ina tuna wannan addu'an sai na yadda a raina cewa in ne addu'an nan ba abin da zai same ni. Suka ce wani addu'a ne? Ya ce bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Ita ya karanta kawai, kawai sai ya sa poison din na a bakinsa, ya kwankwada ya sha, kuma shikenan sai ya zamanto bai mar komai ba. Kai ma yanzu sai ka je ka samo ruwan batir ka sha mu gani. To ba amfanin karatu ba sai a gwada ba. In ka sha ruwan batir muka ganka lafiya kalau sai mu ce ya kana da imani. To wannan gaskiya a raha ne kawai, ba a yadda mutum ya tura kansa a cikin abin da ya shafi halaka ba, sai dai in abin da ya kama tilas. Kun ga wannan su an jarrabe su ne da ƙaryata manzon Allah ko su yi abun. To dole su yi abun kuma Allah zai taimake su. Amma haka kawai Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahalukati wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Saboda haka yana daga cikin abin da zai taimake mu askar. Mata wallahi mu dinga sa hankali a kansu.
Za ka iya samun matarka ahlus sunna, kai kana cikin ma wani kwamiti na masallaci, kana cikin ladani ko limami, ko kana cikin wani ciyaman ko wani abu, wallahi in ba mutum ya yi da gaske ba, sai ka samu matarka tana iya jin bokaye ko ta yi tsafi ko wani abu. Su in dai akan abin da ya shafi kishiya ne, ba abin da ba za su aikata ba. Duk yadda yake ga imanin mace, to kar a zo wannan gefen. To illa iyaka ba daidai ba ne, musulunci bai yadda ba, ba a yadda da wato kishi irin wannan ba, kafirci ne, zai raba ki da aljanna, zai sa ki mutuwan wulakanci. Ana ba da labari fa wani ne da matarsa fa, sai wata ƙawarta aurenta ya mutu. To da tana zawarci sai ta zo gidan rannan, da ta zo gidan suka gaisa, suna ta hiransu, sai ga mijin ya shigo. Da ya shigo suka gaisa ya wuce ya shiga ciki ya bar su. Bayan ƙawar ta gama abin nan ziyaranta ta tafi, sai suka zo suna hira, ya ce, "Oh, yanzu wance ce ta zama haka?" Sai matan ta ce, "Eh." Ta ce, "Me ya faru?" Ta tambaye shi, "Me ya faru ta zama haka?" Ya ce, "Na ga ta yi ƙulƙul, ta yi jiki." To kaga alama kamar ya fara ƙyastawa ko? Buɗan bakin matan ta ce, "Eh, ka san ai masu ciwon HIV in suna shan magani jiki suke yi." In ma zai zagaya yanzu sai ya san inda zai je. Allah ya musu wani irin ilhama na dabara, yanzu nan za su ƙirƙiri abu su rugaza wani abun da ba sa so. Ta ce, ka san suna ciwon nan in sun sha magani yana gyara jikinsu ai. A take ta sa mata HIV. Kawai saboda dai kar ya ce zai zagaya ya je ya ƙara. Haka shi ma wani, ina irin ‘yan mata ‘yan 17, 18 su taso ɗin nan. Kawai shi kenan sai aka maman yarinyan ta aiko yarinyan wajen matarsa, ƙawarta ne. Tana shiga sai ga mijin, ta sunkuya ta gaishe shi, "Ina wuni baba, lafiya lafiya ƙalau." Ta ba da saƙo sai ta wuce. Sai ta, "Wace ce wannan?" Aka ce, "Haba, ‘yar wance mana." Ta ikon Allah, ita ne ta yi ƙulƙul ta yi kyawu hakan nan. Ta ce, ka san sai dai kawai matsala ɗaya, tana da ciwon aljanu, kullum ana mata ruƙiya. Kaga shi ma dai ta ɓata. Tunda ya yaba to bari a yi condemning ɗinta, kar ya je ya zagaya. Ba sa yadda, ba sa ba da chance ko kaɗan, ko minti kaɗan ba sa bayarwa. Na ga fa ba min magana ba. Yayi? Yayi? To bari conclusion kenan ko? To wannan shine, saboda haka mu dage wajen sawa matanmu ido, mu mu yi ƙoƙari mu nisanci abin da ake kira shirka. Wallahi in talauci zai kashe ka, tsaban talauci ka zama baka da sutura, baka da riga, baka da gida, baka da abinci, ka yadda ka mutu da tauhidi ka je aljanna. Ya fi ka yi shirka don ka samu abun duniya, kwana nawa za ka yi a duniya? Amma tara maka kuɗin kwana nawa za ka yi kana jin daɗin kuɗin? Saboda haka talauci kar ya samu barin ainihin hanya mu je mu aikata shirka. Na biyu, neman muƙami kar ya samu. Yanzu akwai da yawa wanda sun yi gwamna, sun yi shugaban ƙasa, sai in an zo a labari ne sai ka ji ana kiran sunansu. Ba ruwan 'yan jarida da su, ba ruwan su sanatoci da rep da su, ba ruwan 'yan siyasa ma da su. Kawai lokacin kamfen ne a ɗan tara mar ƙasa saboda dai ya ɗan yi magana, ba za a rasa support, abunan yana da 'yan supporters nashi kaɗan, ya yi magana don a samu ƙuri'ansa ba. Amma yayinsa ya wuce, sai a labari ne. Ba na mantawa Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Albanin Zaria, amin. An gane ko? Malam Awwal Albani na Zaria. Ya taɓa zuwa Maiduguri a Indimi zai yi wa'azi. Sai yake buga misali. Misali zai yi fa, sai kawo ya ce kaman Muhammadu Gwani, Allah ya ji kanshi. Lokacin fa Muhammadu Gwani yana da rai, amma tsaban ya ma manta bai abun ya ɗau lokaci, sai aka ce a malam yana fa da rai, ya ce oh to Allah ya ƙara masa tsawon rai. Wannan yake nuna ma me gwanin nan yayi gwamna a Maiduguri, gwamna a Borno State, ba gwamnan da har yau ya aiki irin nashi, har yau babu. Amma tafiya ta yi tafiya har an zo yanzu wani yana ƙoƙarin ya ce Allah ya ji kanshi alhali yana raye. Wannan ya nuna ma duniya ba ta da tabbas. Ba yadda za a yi ka dawwama kai ne kai ne, babu. Taguwar manzo Allah suka yi tsere sai ta kasa, kullum ita take wucewa.
Sai sahabbai ransu ya ɓaci, dan me za a wuce taguwan annabi a ce an yi tsere da ita, ba ita ne ta tsere ba? Ana kiranta kaswa'u. Sai manzo Allah ya ce kar ku damu, ya ce ai Allah ya ɗora wa kansa ƙa'ida, ya ɗora wa kansa wato kaman doka, ba wani abun da Allah zai ɗaga shi sama face wata rana sai ya aje shi. Ma rafa'ahu Allahu shay'an illa wada'ahu. Ba abun da Allah zai ɗaga a ce wane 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 ko ina, wallahi wata rana sai an zo an waye gari an aje. Wanda ba a aje shi kawai sai malamai. Ana aje mu ne? Ba malamin da zai supporting ina malam Awwal, bismillah wana. Ba a ajewa. Ta Five Alive yana wa'azi ya ce ban tsoronka dan ni ba na ritaya. In ka ga ritaya na shiga kabari, kai kuma za ka yi ritaya a daina ma kula ka. Kuma gaskiya ne, wallahi malami ne in kai riƙe karantarwa, kana aiki da abin da kake faɗa, kana ƙara research, har ka mutu ana neman ka, har ka mutu ana fa'idanta da kai. Amma in siyasa ne, wata rana kana ji kana kallo za a ce a wannan ya zama outdated. Ko in aikin office ne, sai ga kullum ga kadan ka zo mai buɗe maka ƙofa, masinjan ka, waye waye, da ka yi ritaya fa wata ɗayan ka dawo sai ga ana da Allah oga ka ɗan tsaya a can, suna meeting. Kai ne fa da in ka zo direct zaka shiga ya buɗe ma ƙofa, yanzu in ka zo sai ya ce da Allah ka ɗan tsaya a can suna meeting. In ma baka rabu da office ɗin lafiya ba, ana kallon ka a CCTV kyamara, sai dai ya fita ta backyard kawai ya barka kai ta zaman iska a wajen. Baya faruwa ne? Retirees ai sun san wannan. Shi yasa da mutum ya zo shekarar ritaya sai ya fara kiɗimewa. Sai waɗanda suka yi wa kansu tsari suka shirya. Amma ba haka ba sai ga yana shekara 2 fa ya rage zan yi ritaya, wato kaman ka tausaya mishi ma tun kafin ya yi ritaya. Wannan yana daga cikin abin da yake nuna ka zauna da kowa lafiya, kuma ka yadda Allah yana ɗagawa yana ajewa. Yu'izzu man yasha wa yuzillu man yasha. Yana ɗaga wanda ya so yana kuma aje wanda ya so. To ƴan uwa, kamar yadda daman na fara faɗa, lecture akan tauhidi wallahi yana da faɗin gaske. Yanzu wannan mun yi misali ne akan abubuwa huɗu wanda ban faɗi na ƙarshen ba, shine shahara. Wani yana son sunan shi ya ɗaukaka, ko ina a ce shi ne, to wannan ma yana sa wasu shirka. Daga cikin masu irin wannan sai ya ga shahara ne mara amfani. Yanzu ka je ka samu misali ɗan dambe, kawai damben nan zai yi fa sai ka gan shi ya je ya yi ta tsafe-tsafe, a sa wani abu a cikin kabari ya kwana, wannan igiyan a sa shi a cikin kabari a haɗa da wani abu a zo a naɗe hannu, wani kambu a ɗaura, a cusa laya a bakin gawa, irin mutum ya mutu da daddare za a kai shi da safe, sai a zo a sa laya a bakin shi ya kwana, da sassafe a cire sai a je a naɗe. Duk wayannan 'yan dambe suna wannan, da 'yan kokuwa, da 'yan shaɗi, da 'yan tauri masu yanka jikinsu. Amma duk wannan sai ka samu shirkan suna yi ne kawai duniya ta san su, neman shahara. Duk da wannan shahara yanzu ya zo ya shigo mana ta wani hanyar da ma ba mu gane shi ba, kuma yana mana illa. Shine wai wani abu wai celebrity ko? Wai mutum ya zama celebrity. Sai mutum ya zo TikTok ko kuma ya zo Facebook ko ya zo Instagram, ya yi wani maganan da duniya za ta yi ta a kan shi don a dinga masa liking, ana masa comment. Adadin like ɗinsa da comment, adadin yadda zai zama ya shahara ana saninsa. Sai ga mutum yana ina da followers 500,000, ina da followers miliyan 1, shi ne me? Shahara in ba ta haɗu da imani ba bala'i ne, ruguza mutum take yi. Wallahi ko shaharan addini ne, ko shaharan malanta ne, in ba kana roƙon Allah sabati ba, wallahi tana halakar da mutum. Sai ka wayi gari ka daina yi don Allah, ka dawo kana ƙoƙarin mutane ka burge su. Shi yasa lokacin da aka harbi Malam Jafar, Allah ya ji kansa, wani malamin mu a Maiduguri sai muke hira da shi, sai ya ce shi yayi baƙin ciki yayi farin ciki. Aka ce me yasa ka faɗi haka? Yace malam Allah ya fara bashi wani irin ɗaukaka, ba Najeriya ba Afirka gaba ɗaya. Yace kuma duk inda mutum ya samu shahara to yana rasa sabati. Kun san sabati? Tabbatuwa akan addini da ikhlasi shine sabati. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu yawaita addu'a, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Sabati shine thabbit qalbi. Yace galibin malamai in suka samu shahara to yawancinsu za ka ga sun lalace, za su rasa sabati. Ya buga mana misali da wasu malamai manya, ba zan iya kiran sunansu ba tunda a gaban jama'a ne. Wallahi sun samu shahara amma yanzu babu sabati. Wasu sun bar ma sunnan, Sun koma tatsini, wasu sun bar ma sunnan sun sake komawa wato ɗariƙa, suna kyautan aljanna. Saboda me? Shahara ya zo ba sabati. To wannan ma fa addini, to ina ga kuma wani kawai can wanda alwala da sallah bai sani ba. Yanzu a irin wannan celebrity ba wani mara kunya, wai an tambaye shi wai wani fim, wai sunan shi mene ma? Akwai wani fim da ake aka ce yaushe zai kare. Yawwa malam, kana kallo kenan. Sai kenan mun zo ƙarshe. Aka ce masa Izzar So yaushe zai kare, ya ce wai duk wanda ya ce yaushe Izzar So zai kare baya kishin musulunci, baya kishin addini. To amma ka san daman gaskiya karen bana shi ke maganin zoman bana. Wani ɗan uwan shi ya zo da kai a burkice da kitso, ya zazzage shi, ya ce ka kalli kan nan, ka san daga ganin kaina ni ba mutumin kirki ba ne. Ya ce kai da ayoyin ma kake babban ƙara su, kai da za ka yi gaban malamai ma za su ba duka za ka sha ba, kana jawo aya kana bana ka ce wai wani wai in za ka nemi abinci ka ci abinci kawai ka nema. To haka me ya kawo wannan? Shine celebrity din, yana ga duniya ta san shi, zai iya faɗan komai. Haka wani ya waƙa yake ɗaukan matsayin Allah yana ba wa manzon Allah, shi ma ana masa magana yana magana dan me za a tambaye shi, kai abin da baka sani ba ma. Wallahi ba ƙaramin hatsara ba ne a ce mutum yana neman shahara ta kowane hanya. Allah ya datar da mu. A yi haƙuri na tsawaita, abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.